Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labaran namu na yau kuwa, wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan cinikin ɗan wasa Sadio Mane. An kammala yarjejeniyar tsakanin ƙungiyoyin. Za a kammala duba takardu ga ɓangaren ɗan wasan, sannan zai yi gwajin lafiyarsa. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar Al-Hilal ta ƙasar Saudi Arabia na shirin miƙa zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ƙasar Najeriya, Victor Osimhen, in ji jaridar Elecob. Wani labari ya bayyana cewa an fahimci Al-Ittihad da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suna dab da ƙulla yarjejeniya a kan cinikin ɗan wasa Fabinho. Kawo yanzu yarjejeniyar na dab da kammaluwa. Nan ba da jimawa ba za a duba lafiyar Fabinho, idan komai ya daidaita, ɗan wasan zai sanya hannu akan yarjejeniyar kwantiragin shekaru 3. Tuni ya amince da yarjejeniyar. An bayyana cewa ɗan wasan gaba Edinson Cavani ya shirya tsaf domin raba hanya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, yayin da yarjejeniyar dakatar da kwantiraginsa ta kusa kammaluwa. An bayyana cewa Cavani zai kasance a matsayin ɗan wasa na kyauta, yayin da ƙungiyar Boca Juniors ta riga ta aika masa da ta yi. Tattaunawar tana ci gaba. Boca Juniors na fatan za su kammala yarjejeniyar nan ba da jimawa ba. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Rasmus Højlund yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A bayyane yake tun ranar da ɗan wasan ya fara tattaunawa da ƙungiyar yake son ya koma, kuma kwanakin ƙarshe na wannan makon na iya zama mai mahimmanci akan makomarsa. An bayyana cewa tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG bai canza tunanin Højlund a wannan matakin ba. Babban fifikonsa shine koma Manchester United, ƙungiyar da ke shirin shiga sabon zagayen tattaunawa da ƙungiyar Atalanta akan kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasan. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Mustapha Jibrin ya bayyana cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Neja Tornadoes. Jibrin ya tabbatar da ficewarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a saƙon bankwana da ya aike wa ƙungiyar. Jibrin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ne a farkon kakar wasan shekarar 2020 zuwa 2021. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Super League ta ƙasar Turkiya, Kasimpasa, ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, Kenneth Omeruo. Omeruo ya koma ƙungiyar Kasimpasa daga ƙungiyar Segunda Division ta ƙasar Spaniya, Leganes. Sai dai har yanzu ƙungiyoyin biyu ba su bayyana kuɗin sayansa ba tare da tsawon kwantiragin da ya sanya ba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan tsakiya mai kai hari Mohammed Kudus. An bayyana cewa ƙungiyar ta London ita ce ke jagoranta Arsenal da Manchester United a fafatawa kan neman siyan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ghana. A cewar jaridar Independence, Chelsea ita ce ke kan gaba wajen neman siyan ɗan wasan na Ajax Mohammed Kudus a halin yanzu. Suna cikin kyakkyawan matsayi domin tabbatar da sanya hannu kan ɗan wasan. Sai dai an kiyasta darajar ɗan wasan a kan fan miliyan 40. Ƙungiyar ƙasar Turkiya Galatasaray na zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Fred. Ɗan ƙasar Brazil ɗin shine manufa ta gaba ga ƙungiyar ta Istanbul, wanda ta riga ta kammala ɗaukar Wilfried Zaha. Bugu da ƙari, Fred yana ɗaya daga cikin burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta ƙasar Ingila. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sake komawa zawarcin ɗan wasan baya na dama na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid, Ivan Fresneda. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 18 yana son shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma ya yi watsi da tayin da wata ƙungiya ta yi masa inda yake da burin son koma ƙungiyar ta Barcelona. Jaridar Sport ta rawaito cewa Barcelona a shirye take ta ci gaba da aiki a kan zuwan Fresneda, yayin da kuma ƙungiyar ke tsara dabarun rattaba hannu kan yarjejeniyar ba tare da ta saba doka ba. Wani labari ya bayyana cewa tauraron ɗan wasan ƙwallon ƙafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina, Sofyan Amrabat, ya fice daga sansanin ɗaukar horon ƙungiyar. Ɗan wasan tsakiyar ɗan ƙasar Morocco baya cikin jirgin tawagar ƙungiyar ta Fiorentina zuwa Belgrade, yayin da suke shirin buga wasan sada zumunta da ƙungiyar Red Star Belgrade. Kafofin yaɗa labarai a Italiya sun bayyana cewa Amrabat na dab da ƙulla yarjejeniya da Manchester United akan kuɗi fan miliyan 21. Jaridar Gazzetta dello Sport ta bayyana cewa kila ba bai wa ɗan wasan izinin tsallakawa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har yanzu ba.
Baya ga Manchester United, an kuma danganta ɗan wasa Amrabat da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid a cikin 'yan watannin nan da suka gabata. Nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco ta yi tayin euro miliyan 5 domin siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, Tosin Adarabioyo, kuma sun amince da sharuɗan sirri da mai tsaron bayan, in ji jaridar Eleco. Babu kamarta a sauƙin farashi, babu kamarta a ƙarfin network, babu kamarta gun faranta ran mai hawa intanet. An ba da tabbacin African Dream Data ita ce datar da mai saye idan ya siya zai manta da saurin ƙarewar datarsa. Masu iya magana na cewa shi fa sauƙi sauƙi ne, domin African Dream Data ita ce data mafi sauƙin farashi a wannan lokacin. Domin hakan yasa nake kira a gare ku maza ku garzaya Play Store ku sauke application mai suna African Dream. Za ku ce na faɗa muku. Bugu da ƙari, a cikin application ɗin African Dream muna sayar da data ga ɗaiɗaikun mutane, kuma muna ba da sarin data ga dubunnan mutane. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da jarabobinku, kuma mukan siyan katin kiran waya mu ba ku kuɗaɗenku ba tare da ɓata lokaci ba. African Dream mu ne lamba ɗaya da muke samar muku da nagartacciyar datar kamfanonin MTN, Itel, na mobile da Glo mafi sauƙin farashi. Haka zalika ga masu amfani da data a kwamfutocinsu suna yawan ƙorafin yanzu fa na siyi data har ta ƙare. Muna masu sanar muku da ƙalubalenku da takaicinku ya zo ƙarshe, domin gari ya waye duhu ya feci. Yanzu in dai maganar data ake, to African Dream mu ne lamba ɗaya. Ga masu buƙatar lambar wayar mu domin tuntuɓar mu, za ku iya kiran mu a lambar waya kamar haka: 08083957971. African Dream mun zabge farashi domin muna buƙatar ku yi mana cincirindo.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.